Mutum dan tara ne, kowa na da kuskurensa, asali ma babu wanda baya da kuskure, kowa na da inda ya gaza, kowa na da tawayarsa. Abin da ke da ban sha'awa, irin yanda Allah ke iya ba mu dama domin mu gyara kusakuranmu, domin mu inganta rayuwarmu, mu tuba in ya so mu yi gaba. Amma akwai wasu kusakurai guda uku, waɗanda idan mun yi su wani lokacin ba ma samun wata dama balle mu gyara su. Sukan iya bibiyan mu tsawon rayuwarmu, sukan iya addaban mu da hankalinmu ko a zuciyarmu, sukan iya hana mu baccin dare. A duk sanda muka tuna da su, mukan iya zub da hawaye, sabida kusakurai ne da ko da mun gyara rayuwarmu ba ma iya mantawa da su. Wani kusakurai ne? Ku saurara. Da muke yara muna iya fita mu je mu yi wasa. Gabanin mu fita mu je mu yi wasa, iyayenmu sukan ce mana, "Ka yi a hankali fa, kada ka je ka ji wa kanka ciwo." Amma ka san abin da muke yi, gabanin mu dawo gida mu rance, yawancinmu muna ji wa kawunanmu ciwo. Mukan iya zuwa mu yi mugun wasa, wani lokacin mukan iya fasa kanmu, wani lokacin mukan iya gurjewa, mukan iya jin wani ciwo mu dawo gida in ya so a yi mana jinya. Abin da ke da ban tausayi, akwai yaran da mun kai wasa da su a da can. Sun ji wani ciwo da suka dawo da shi gida, wannan ciwon ya sa dole sai an gunta kafafuwarsu, wanda ya bar sun zamto gurgaye, ba su iya tafiya kuma tsawon rayuwarsu sun riga sun gurgance. Ga babban tambayan da nake son na yi, tare da cewa mutum na da irin kuskuren da yake yi, mutum na da irin yarantan da yake yi, mutum na da irin shirmen da yake yi. Kowa ya yi yaranta, kowa ya yi shirme, babu wanda bai yi yaranta ba, babu wanda bai yi shirme ba. Duk mutumin da yake so ya nuna maka kamar shi bai taɓa shirme a rayuwarsa ba, ka yi shakkarsa, sabida ba mutum ne mai faɗin gaskiya ba, munafikin mutum ne, wanda yake son ya hasko maka ingancinsa a daidai lokacin yake son ya kulle maka tawayarsa. Babu mutumin da baya da shirme abin da ya yi a jiya. Amma abin da ya sa yawancinmu muke iya fitowa a yau, mu dinga dariya, mu dinga shiga irin shigan da ke nuna cewa muna da mutunci, har wani lokaci a kalle mu a ce mutumin nan kamar baya da kuskure. Shi ne irin yanda Allah ya rufa mana asiri. Ya bar kusakuran da muka yi jiyan ba mu yi manyan kusakuran da suka bibiye mu tsawon rayuwarmu ba. Mun yi yaranta, amma yarantan wasu suna bin su tsawon rayuwarsu. Mun ji wa kawunanmu ciwo a jiya, amma bambancin da ke tsakaninmu da wasu shine ciwon da suka ji da kawunansu manyan ciwo ne wanda suna bibiyansu har wa yau. Tare da cewa mutum ya yi kuskure, akwai wasu kusakurai uku, ka yi a hankali kada ka taɓa yin su. Idan ka yi su, za su iya bin ka tsawon rayuwarka. Kuskure na farko, wulakanta masoyi, wulakanta zuciyar da ke son ka tsakani da Allah. Wulakanta mutumin da ya sadaukar da zuciyarsa ya damka maka. Ba wai wulakantaccen mutum ba ne, ba wai mutumin da baya da kima ba ne ko kaɗan, ba wai mutumin da baya da masoya da yawa ba ne ko kaɗan. Asali ma mutane da yawa suna bin shi, suna roƙon shi ya ba su kulawa na minti ɗaya. Amma ka san abin da zuciya ke so. Idan Allah na son ya jarrabe ka, sai ya damka soyayyanka ya sa a cikin hannun mutumin da baya mutunta ka. Idan Allah na son ya ja kunninka, sai ya bar ka dinga mutuwa akan mutumin da bai san kana yi ba. Idan Allah na so ya bar ka dandani kuɗanka, sai ya sa zuciyarka ta kai ka inda za a rinka wulakanta ka. Ka gan wulakanta zuciyar da ke son ka babban hatsari ne, sabida soyayya na gaskiya ba kowane lokaci muke samu ba, suna da tsadar samu. Abin da ke da tsada ko samun shi na da wahala. Kaga sabida soyayya ba ana zuwa ne a sai da kuɗi ba, wani lokacin ba a iya gani kai tsaye. Ta haka idan mutum ya same shi, tamkar ya samu allura ne wanda aka saka a cikin babban teku. Idan mutum ya yi wasanni da wannan abin, kamar yana wasanni da abin da zai iya yin tsawon rayuwar shi bai koma haɗuwa da irin wannan abin nan ba. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka a cikin yanayin da kana ji kamar mutumin nan ba abin da ba ka yi kai masa, amma kai ne ko yake rainawa, kai ne baya kula ka, kai ne yake ɗaukan ka for granted. Duk wani cin mutunci da wulakanci idan ya tashi kanka yake kawowa, tare da cewa kana son shi tsakani da Allah. Mutum kenan da yake wulakanta soyayya.
So nawa ne muke ganin irin mutane haka waɗanda aka wulakanta soyayyarsu, aka tattake zuciyarsu, aka yi amfani da su kamar summa wanda ake goge datti da sauransu da shi. A ranar da Allah ya yi walkiya suka farka, suka ji kamar wannan ba sa iyawa kuma, bari na yi gaba a rayuwata. A daidai wannan lokacin da mutum ya samu irin wannan wayewar, Allah ya buɗe zuciyarsa, ya buɗe idonsa, ya gan irin abin da ke faruwa da shi a rayuwa. A daidai wannan lokacin ya ɗau decision, ya yanke hukuncin cewa zai yi moving on da rayuwarsa. Daidai wannan lokacin gaba ɗaya ka rasa wannan mutumin. Yana da wahala ka samu mutanen da suka juya suka yi tafiyarsu bayan sun ɓata lokaci da yawa wurin neman ka kuma ka wulakanta zuciyarsu. Irin mutanen nan idan sun waiwayi gabansu sun yi tafiyarsu, wani lokacin irin waɗannan mutanen ba ka taɓa samun su. Ba ma su kurum ba, ire-irensu ma wani lokacin samun su yana da wahala. Mutane nawa ne ke iya su rabu da irin mutane haka, su samu mutane dubanni wanda suke ganin cewa sun fi su, amma kowane lokaci sai sun tuna da waɗannan mutanen. Sai sun dinga tunani su ce da wance ce, da wani ne, da ya iya yin kaza, da zai iya riƙe kaza. Sabida mutane ne na gaskiya wanda Allah ya kawo zuciyarsu ya sa hannunka. Ka wulakanta sai Allah ya karɓi abinsa, sabida ka san me alkawari ne na Ubangiji. Idan ya ba mu abu, ba mu gode masa ba, yana karɓar abinsa. Gode wa Allah idan ya baka zuciya mai sonka shine ka kula da zuciyar. Ko da ba ka son zuciyar ba za ka wulakanta zuciyar ba. Akwai yanda ake lallaɓar zuciyar da ke son mutum, sabida soyayya ta gaskiya samun tana da wahala, kuma Allah ke kawowa. Dubannin mutanen da ke cewa suke son ka, idan ka yi sa'a ne ka samu murya ƙwaya ɗaya wanda ke yi da gaskiya. Haka idan Allah ya kawo maka, ka wulakanta, zai karɓi abinsa, kuma zai bari ka kalli a lokacin da ya doki ya sa hannun wani, wanda mai shin ke kulawa da wannan zuciyan, domin ranka ya ɓata tsawon rayuwarka. Kada ka wulakanta soyayya, idan ka rasa, za ka iya rasawa har abada. Abu na biyu, wulakanta arziki. Babban kuskure ne mutum ya wulakanta arziki. Ina son ka yi tunani ka yi nazari. Idan na ce arziki ba ina nufi da pounds ko dala ko naira ko cedi ba. Ina nufi da irin sinadaran da Allah ke baka domin ka doki ka inganta rayuwarka da shi. Bari in baka wani labari don ka fahimci abin da nake nufi. Duk mun san Annabi Yunus. Wato Annabi Yunus, kada ka manta Allah ne ya tura shi, ya ba shi arziki. Wani arziki Annabi Yunus Allah ya ba shi? Allah ya ba shi manufar rayuwa, ya ba shi annabci, ya ba shi sinadarin da zai yi amfani da shi wurin samun ingancin rayuwa. Zai samu matsayi a cikin mutanensa kuma zai samu yardan Ubangiji. Allah ya ba shi annabta, babban arziki ne. Ka je ka kirayi mutanenka. Da ya je wannan abin ya yi wahala kurum sai ya juya ya so ya guje wa wannan manufar. Sai Allah ya kama shi a kan teku, ya bar kifi ya hadiye shi, ya saura a cikin duhun cikin wannan kifin. Sai da ya zamto yana yi wa Allah zikiru, yana ambaton Allah, sannan Allah ya fidda shi. Amma bai bari ya ci gaba da rayuwarsa ba, Allah ya ce ka koma gurin mutanen nan fa, nan kake samun arzikinka. Ka ga zancen da nake son mu fahimci shine, idan Allah ya baka arzikin rayuwa, Allah ya baka manufa, abin da za ka yi amfani da shi, sinadarin da za ka yi amfani da shi wurin inganta rayuwarka. Waɗannan wani lokacin Turawa na kiran shi talent. Ya mutane suna iya yin wasanni da shi domin bibiyan kuɗi. Ka gan idan mutum ya yi wasanni da arzikin shi, yakan iya zamtowa bawar mutane. Za ka iya bin mutanen da ba su kai ka daraja ba, sabida ka yi wasanni da arzikinka. Shin ba ka san irin mutanen nan da suna da daraja, amma sakamakon rashin sanin meye darajarsu, ya sa wulakantattun mutane suna wulakanta su a rayuwa. Mutanen da bai kai a ce sun daga musu murya sun ci mutuncinsu ba, su ne za su dinga cin mutuncinsu. Abin da ke faruwa kenan idan mutum ka wulakanta arzikin da Allah ya baka. Akwai lokacin da Allah ke ba mu dama, ya yi muna wani budi, kai sai gaba ɗaya mutum ga samun wata nasara a rayuwa. Babban hatsarin da ke fuskantar mutane shine a duk lokacin da mutum ya dinga samun nasara a rayuwa, sai ya soma ji kamar wannan nasarar za ta dawwama, o ba za ta taɓa gushewa ba. Ta haka bari ya yi wasanni da ita, bari ya wulakanta ta, kuma ma bari ya wulakanta duk mutanen da suke nuna masa soyayya da ƙauna a lokacin da ya samu wannan darajar.
Baya gane kuskurensa sai lokacin da Allah ya karɓi kayansa. Sakamakon wulaƙanta abin da ya yi, sai ya zamto kaskantaccen mutum, mutumin da baya da kima, mutumin da mutane ba sa mutuntawa. Bayan shekaru sun ƙwace, lokacin zai yi tagumi, ya ce, jiya fa Allah ya bani dama. Allah ya bani dama na zamto jarumi. Allah ya bani dama na inganta rayuwata. Allah ya bani dama na samu masoya. Allah ya bani dama na zamto wani a rayuwa. Amma na yi wasanni da arzikin. Na yi wasanni da shi, sakamakon haka Allah ya karɓe. Har wa yau ban samu rayuwata yanda nake so ba. Malam, idan ka yi wasanni da arzikin da Allah ya baka, za ka ciza hannunka, kuma wannan abin zai iya bibiyanka tsawon rayuwarka. Kuskure na uku, jinkirta rayuwa. Ban sani ba ko ka fahimci abin da nake nufi. Kaga yana da cikin abubuwa masu ban tausayi wanda muke yi a zamanin nan. Shi ne mu jinkirta wata faraha ko wani nishaɗi ko wata alaka mai inganci ko wani sukuni na zuci ko wani rayuwa. Ba don komai ba domin jira da hangen wata babban nasara da muke hange a nan gaba a cikin rayuwarmu. Har wani lokaci wani adadi na makudan kuɗi muke dorawa akan wannan nasarar. Har mu ce wa kawunanmu idan ba wannan muka samu ba, ba za mu taɓa ba kanmu dama domin mu enjoy, mu mori rayuwarmu ba. Wannan abin na da ban tausayi sabida ka san me? Mun bari farhar rayuwa da jin daɗin rayuwa ta yi tsada. Duk wani abin da mutum zai nemi na farhar rayuwa yana ga idan ba makudan kuɗi ne ya kashe ba, ba zai ji daɗin rayuwa ba. Ga zancen da nake faɗi da irin waɗannan mutanen. Idan jin daɗinka na da tsada, lalle za ka iya zamtowa mutum mai wahala a rayuwa. Sabida kaga Allah bai yi rayuwar nan domin nishadi da jin daɗi da kwanciyar hankali ya yi tsada ba. Wasu mugayen mutane ne suka dora kuɗi mai yawa akan jin daɗin rayuwarmu. Amma ga mutumin da zai ji daɗin rayuwarsa. Idan zai iya samun farha da nishadi a cikin wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, ba lalle sai ya kashe makudan kuɗi ba. Zai iya kallon masoyinsa, zai iya zama da mutanen da ke sonsa, ya yi hira mai kyau, ya samu quality time. Wannan mutum zai ji daɗin rayuwarsa. Bari in ba mu labari na. Wancan shekara na kasance ina bibiyar wani abu. Babban abu ne a rayuwata, wanda idan na samu zan ji daɗi sosai. Abu ne da na yi addu'a kai, masoya sun yi min addu'a kai, iyaye, 'yan uwa, dangi, abokan arziki an yi min addu'a kai. Taka na jira wannan abin tsawon kusan shekara muna jira. Ranar da labari ya kai gare ni cewa ga abu ya zo, an samu nasara, abin da ake nema Allah ya bayar. Ina samun wannan labarin kurum na ɗau waya. Bari in kira mahaifiyata na ba da labari. Na buga wa mahaifiyata waya. Ba na samun ta a waya. Me ke faruwa? Bari in kira yayana. Na kira shi, shiru, ba na samun shi. Bari in kira sistana, na kira ta, shiru. Bari in kira Habibti, na kira ta, shiru. Ban samun ko wanda zan ba wannan labarin. Duk mutanen da nake begen in ba su labarin ya zamto na samu jin daɗi a zuciyata, gaba ɗaya ban samu kowa ba. Tare da cewa ranar farin ciki ne a gare ni. Amma gaba ɗaya sai na ji na rasa me ke yi min daɗi. Takaici ya cike min zuciyata. Na samu labari mai daɗi, amma mutanen da nake son na yi sharing wannan labarin da su, mutanen da nake sa ran za su taya ni murna, ban same su a ko'ina ba. Wannan ya bari jin daɗina ya yi kasa sosai. Mutum sai mutum. Idan mutum ya samu wani alkhairi a rayuwarsa, so tari yana nema da wa zan mori wannan rayuwar. Kagan sufa na da wani abu, ba sufan ba. Kagan mutum baya son mutuwa. Kowa na son ya samu tsawon rayuwa. Kowa na son ya girma. Ba wanda ke son ya mutu. Amma a tunanina ga abin da ke da ban tausayi dangane da tsawon rayuwa. Idan mutum ya samu tsawon rayuwa, abokannansa duk yawancinsu ba sa nan. Baya iya alaka da abokannansa. Yawancin abokannansa sun mutu. Ko da suna da rai ba sa iya haɗuwa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda Allah ya bashi yawancin rayuwa, yakan iya rage masa wani abu na rayuwarsa. Ta haka mutum sai mutum. Idan ka dinga jinkirta abin da kake buƙatar ka more shi na rayuwa a yau, za ka iya ka wayi gari Ka ɓata lokacinka, abin da kake bukatan ka ji daɗin shi a yau sai ka rasa shi har abada. Da ka fahimci zancen da nake faɗin nan, da a daidai wannan lokacin nan mutumin da kake buƙatar ka ba haƙuri domin ku daidaita ku ci gaba da inganta rayuwanku da more juna, da ka ba shi haƙuri a daidai wannan lokacin, sabida ba a jinkirta rayuwa sabida wani abu. Ga wani babban abin da zai iya addaban mu a rayuwa shine mu jinkirta jin daɗin mu sakamakon wasu abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, wani hushin da baya da ma'ana, wani jijji da kai da girman kan da baya da ma'ana. Da ka fahimci zancen da nake faɗin nan ne, da ka je ka faɗi da mutumin da kake son shi a daidai wannan lokacin cewa ku ajiye girman kai, ku daidaita tsakaninku, ku ci gaba da rayuwarku, sabida duniyan nan fa ba ta da tsawo. Kankanin lokaci ne sai ka yi nadama, da ka sani da ka mori masoyinka daidai da sakan ɗaya. Lokacin da ya kamata mutum ya mori rayuwarsa ya more shi tare da sa hankali da ido akan abin da mutum ke nema a rayuwa. Ta haka wa'annan kusakurai guda uku kenan, idan mun yi su za su iya bibiyan mu tsawon rayuwarmu, kuma idan mun tuna ma wani lokacin za mu iya zub da hawaye. Idan mun wulaƙanta masoya, Allah zai iya karɓan abinsa. Za mu dawo mu rasa ina masoya na gaskiya a rayuwarmu, kuma ba za mu same su ba saboda mun wulaƙanta wanda Allah ya ba mu. Na biyu, wulaƙanta arziki. Dama ne Allah ke ba mu domin mu inganta rayuwarmu. Idan mun wulaƙanta arziki, Allah zai iya karɓan abinsa ya bar mu zamto wulakantattu a idanuwan mutanen da ba su kai su wulaƙanta mu ba. Su ne za su wulaƙanta mu su ci muna mutunci saboda mun wulaƙanta arzikin da Allah ya ba mu. Kuskure na uku, jinkirta rayuwa. Za mu wayi gari kila mun samu abin da muke so, amma ba mu yi rayuwa ba gaba ɗaya. Gaba ɗaya rayuwarmu mun sanya a cikin wahala da hangen nesa da begen abubuwan da ba mu san ranar da zai zo ba. Sai ya bari mu tauye hakkin zuciyarmu da rayuwarmu da masoyanmu da mutanen da ke son mu tsakani da Allah. Sai mu wayi gari ba mu samu komai ba a rayuwa illa wannan nasarar da muke bege. Babu mutane a ciki, babu rayuwa a ciki. Kada ka jinkirta rayuwa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.